Danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna So Ne Silar Faruwa Hakan, kashi na 17. Wanda marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ɓangaren Anisa da ta je gida da kuka ta faɗa ma mahaifiyarta ƙarya da gaskiya da sakin da Ansar ya mata don mahaifinta baya nan yana ƙasar waje, shi yasa bata iske shi ba. Da yake mahaifiyarta matar kirki ce, sai ta kira mom bayan kwana 2 tana tambayar ta yadda al'amarin ya faru. Mom ta ɓoye mata komai, ta faɗa mata abin da ya faru. Mom ba ta ɓoye mata komai ba, ta faɗa mata abin da ya faru. Momin Anisa ta yi ta faɗa yayin da ta yi wa mom nasiha. Nan mom ta mata godiya tare da neman alfarmar don Allah kar ta bari mijinta ya ji. Ansar zai dawo da Anisa tunda ba cikin kansa ba ya sakin. Haka suka aje maganar. Nan fa Anisa ta ci gaba da zuwa wajen aikinta inda take neman ƙarin girma da zama manaja, duk da ta sakankance da ita za a zaɓa muƙamin. Ɓangare ɗaya na zuciyarta kullum sai ta kwanta da kewar Ansar. Tsana mai tsanani take ma momin Ansar da Aisha don su ne suka ja mata wannan saki, ba ko za ta ƙara ɗaga musu ƙafa ba. Safiya ƙara zuga Anisa take bisa kanta ɗauki mataki akan uwar mijinta da kuma kishiyarta. Na Anisa ta hau ta zauna ɓangaren ɗaya Safiya sam ba wai tana son Anisa ba ne tsakani da Allah. Don har ga Allah ko wannan ƙarin girman duk wata hanya bi take don ta ga ba a ɗauki Anisa ba. Kai ta ga baki ɗaya haushin Anisa take ji da kishinta don ta ranar da ta ga Ansar da dukiyarsa ta ji tana son shi kuma za ta iya kashe aurenta a kan shi. Don haka tun ranar ta ƙara zaƙewa wajen ƙara yi ma mijinta rashin kunya. Duk abin da ta ga baya so shi take yi don ta bakanta mishi. Shi kuwa mijin na ta son ta yake yi sosai, baya jin komai. Safiya za ta mishi zai iya rabuwa da ita. Don haka yanzu sunansa ma a bakin Safiya shine ɗan Anace. Har wayarta da sunan haka ta mayar da sunansa a wayar. Ya salam da aurenka kana hangen mijin wata, wallahi ‘yan uwa mu ji tsoron Allah. Don haka take zuga Anisa don su fara yin aiki fidda Aisha don ta ga miji ita yake so. Sannan ita a wajenta kuma a cewar Safiya fidda Anisa ba wani mai wuya ba ne. Kun ji fa. Mr. President ɗin Nijar gaba ɗaya sun rikice ‘yar uwarsu suke nema alhalinsu don a yanzu sun baza hotonta ta ko'ina da nemanta. Alhaji Usman Mai Dala zaune yake gaban doctor, ga dukkan alamu baya cikin kwanciyar hankali. Ya kalli Doctor Anisa ya ce, "Yanzu doctor, haka zan yi ta rayuwa a cewarka? Sama da shekara 40 nake cikin wannan hali, ban san inda dangina suke ba, ban san ya suke ba. Wayanda ma ka ce sun riƙe ni ba su san ba su suka haife ni ba, amma suka bar min dukiya su halak malak kamar su suka haife ni. Ni a cikinsu duk da Larabawa ne suna da dangi a ƙasarsu, amma saboda ni suka zaɓi zaman Najeriya. Duk uwar dukiyar da suka tara da za su mutu suka mallaka min ita, ni kam tsakanina da su sai addu'o'i. Amma a yanzu matse nake da sanin dangina, ni ba haihuwa nake ba. Sannan duk matan da na aura don dukiya suke dama da zama da ni, kuma duk sai su nemi kashe ni. Shi ya sa ma auren ya fita a raina.
Nake zaune ni kaɗai. Yana gama faɗan haka cikin damuwa nisa doctor ya yi cikin tausaya masa. Dan shi ne likitan sa tun lokacin duk lokacin da ya samu matsala, wato ya manta duk wata rayuwa da ya yi a baya da ahalinsa. Sunansa kaɗai ya tuna tun dan yanzu doctor ya ma tsufa, yana zaune gida ya yi ritaya. Shi ne kaɗai Alhaji Usman Mai Dala ya ɗauka tamkar ɗan uwan shi. Doctor ya ce, "Ka yi haƙuri Usman, insha Allahu ina ji a jikina ka kusa haɗuwa da danginka." Nisawa Alhaji Usman ya ce, "Allah ya sa, amin," doctor ya ce. Haka Alhaji Usman ya kamo hanyar dawowa gida, duk jikinsa ba daɗi, tare yake da direba yau, ba tare yake da direba ba. Ko masu tsaron lafiyarsa ma ba su biyo shi ba. Ya zurma cikin dogon tunani, bai ma san irin gudun da direba yake yi ba. Kawai sai salatin da direba ya ɗauka a nan ne ya gane ba lafiya. Birkin ne ya lalace, don haka mota ta saki layi ta cikin daji. Salati kawai suke yi a mota na gudu har ta bugi wani ƙaton ice. Cak ta tsaya, anan direba gilas amma direba gilas ɗin mota duk ya fashe ya shige mai jiki. Babu ma alamun numfashi a tattare da shi. Yayin da Alhaji Usman Mai Dala kansa ya bugu shi ma dai gashi nan rai a hannun Allah. Jama'a ne suka ankara, nan da nan aka yi kansu. Ganin mutumin da ke cikin motar hankalinsu ya matuƙar tashi, domin kuwa kaf faɗin ƙasar nan ba wanda bai san wannan mutumin mai taimakon talakawansa ba. A gurguje aka kai su asibiti har da masu kuka. Ana zuwa asibiti kan manyan likitoci suka hau kansu, direba da ya sheƙa don Allah ya ɗauki ranshi. Sa'annan Alhaji yana cikin wani mawuyacin hali don kansa ya bugu. Da ƙyar aka samu kanshi amma yana cikin koma. A yau Firisdan ya sauka a ƙasar Najeriya, don haka Ansar ne ya je tarbo shi tare da maganin makarin sihirin da mom ta yi. Don haka Daddy na sauka Ansar ya tarbo shi, suka runguma juna cike da so da ƙaunar juna irin ta ɗa da mahaifi. Ansar na tambayarsa ya hanya, ya amsa mishi a motarsa. Ya ja shi yayin da masu tsaron lafiyar su suke biye da su a baya. Juice Ansar ya ɗauka ya ce, "Daddy, ga abin sha, na san juice ɗinka ne wanda kake so, amma na fara ɗan sha kaɗan." Murmushi Daddy ya ce, "Godiya nake my son, a dole ma na sha tunda ɗana ya bani." Bismillah ya sha sai da ya kusa shanyewa ya ajiye. Kallon ɗansa ya ce, "Amma son, yau juice ɗin nan ya sake ɗanɗano." Kafin ya ƙarasa ya ji kansa ya sara mishi. Dafe kanshi ya yi da ya ji yana sara mishi. Take barci ya ɗauke shi. Ansar na ganin haka ya ɗauki waya ya kiran mahaifiyarsa akan ta dawo gida yanzu. Tsab Momi ta shirya cikin doguwar riga ta sha ado. Sai kamshi take. Mota ta shiga, direba ya ja ta, kusan a tare suka isa gidan. Motocin na gama shiga tasu ta shiga. Ansar har can ƙofar baya ya isa da motar inda ba za a gansu ba, sannan inda zai fi sauƙin shiga da Daddy ba tare da wani ya gansu ba. Suna yin fakin ya kira mominsa, tana ɗauka ya ce, "Mom, ki dawo ta ƙofar baya mu shigar da Daddy." Kashewa ya minti 5 sai ga mom nan suka kama Daddy da ke barci har ɗaki suka shigar da shi. Mom ce ta rage mishi kayan jikin shi sannan ta fito daga ɗakin. Suka zauna a falo suna jiran sakamako. Hanisa ce ta fito cikin takama don yau kwananta 2 da maido ta da aka yi dawowarta. Ta fahimci Aisha ba ta san komai ba a kai. Yanda ta lura shirye take cikin riga da wando, ta sha ado sai ƙamshi take. Iskewa ta yi an yi abinci duk an jere a tebul. Zuwa ta ta zauna cikin isa ta ja kwanonin duk sai ta juye miya a abinci mai uban yawa. Komai ta haɗe shi da ɗan uwansa. Tsabar mugunta, domin tun da safe bayan Ansar ya fita, Aisha take haɗa masa kalolin abinci har da juice. Amma gashi yanzu duka Nisa ta haɗe komai waje ɗaya. Da gangan ta gama ci ta ƙoshi, kai ka ce wani yaron goye ne ya ci abinci.
Don duk ta ɓata wajen gyara zamanta ta yi a wajen. Ta ɗauki waya ta ƙure kiɗa tana rawa. Aisha na gama shirin ta jan cikin jar atamfa, ta yi kyau sosai don yau ita ce da girki. A hankali ta tako zuwa falo. Abinda ta tsinkayo a tebul ɗin ne matuƙar kaɗar mata da gaba. A hankali ta iso har wurin abincin. Abinda ta gani ya yi masifar ɓata mata rai. Tambaya ta shiga yi wa Anisa ta ce, "Ke ce kika min wannan abin?" Baki Anisa ta taɓe ta ce, "Ni da gidan mijina, ai dole na yi abin da na ga dama." Nan ta ci gaba da rawarta. Aisha daskare cike da bakin cikin abin da ta yi wa mijinta shine wannan 'yan iskar ta ɓata komai. Ga Anisa sai rawa take tana karawa da habaici. Aisha ba ta yi wata wata ba, ta yi mata wata irin shaka ta dange ta har sai da hannun Anisa suka fara fitowa don wahala. "Don ubanki na yi abinci, kin san irin wahalar da na sha, za ki zo ki ɓata min don baƙin ciki. To wallahi sai kin amayar da abin da kika ci dukan shi. Tun ba yau ba kike min 'yan ƙananan maganganu ina share ki. Shi ne yau abin ya kai haka. Dan baki san wahalar da ake sha a wajen girki ba, dan ke baki iya ba, wallahi yau sai kin amayar da shi." Duk iya ƙoƙarin Anisa ta ƙwace kanta ta rama kasa ta, don haka wani irin ja Aisha ta mata har kicin. Wata igiya ta samu ta ɗaure ta da babban botikin ƙarfe da ke cike da ruwa. Ɗaure ta ta yi ta samu waya ta caji, nan fa ta fara ɗirka ma Anisa a jiki. Tun Anisa na masifa da zaginta har ta kai tana magiya tana ba da haƙuri tana ihun wahala. Aisha bata bar ta ba sai da ta yi mata lis dan dama tana jin haushinta ta aure mata miji, sannan tana mata iskanci kala-kala a gida. Aisha ta ce, "Kina son cin abinci ko? To ai kuwa za ki ci. Bakin zuba ba, ai kamata ya yi ki cinye duka. Bar ki ga yadda za a yi." Fita Aisha ta yi. Ita kan Anisa a galabaice take kallon A'i don yanzu kam ba ta da ƙarfin da za ta iya magana. Ta ga alamun in ta sake yin magana Aisha za ta iya aika ta barzau a yanda ta ga yanayinta na ɓacin rai. Ba jimawa Aisha ta dawo da wannan kular abincin da Anisa ta zuba miya. Duk abin da ta ɓata sai da Aisha ta kwaso ta kawo. Ta ɗauko wuƙa ta ɗauka ta aza bisa maƙoshin Anisa ta ce, "Maza zuro hannunki ki cinye duk abin da yake nan ko na yanka ki yanzun nan." "Don Allah ki yi haƙuri, ba zan iya cinye wannan abincin ba. Kin san haka kika ɓata kika haɗe min waje ɗaya, wallahi kin ji na rantse sai kin cinye shi ko na kashe ki na kashe banza. Kar ki ga kina da gata, zan yi abin da ko ubanki bai isa ya gane ni na kashe ki ba. Don haka ki nema ma kanki sauƙi ki cinye." Wani irin yawo Anisa ta haɗiye na wahala lokacin da ta hangi abincin, don ko mutum biyar suka ci sai sun ƙoshi. Komi cinsu kuwa lallai wannan yarinya ba ta da imani, cewar Anisa a zuciyarta. Jin wuƙa a wuyanta ya ƙara tsorata ta. "Wallahi idan baki cinye abincin nan ba, tabbas yanzu yanzu a take a nan zan kashe ki." Dole ta sa Anisa ta fara cin abincin tana turawa kamar za ta yi kuka. Cikin ranta tana tsine ma Aisha, wai ita kishiya ke mata wannan wulaƙancin. Tabbas dole ta ɗauki mataki mai ƙarfi akan Aisha. Tana tura abincin tana hawaye don ji take kamar ta yi amai. Ansar ne ya shigo gidan don ɗaukan wasu takardu, bai so ya taho ba sai da mum ɗinsa ta ce kar ya damu, ai har ya je da dadinsa bai tashi ba. Amma kar ya jima to ya ce yana zuwa gida ya ci kai tsaye ɗakin Aisha ya yi da niyyar nufa, amma jin nishi da 'yan maganganu ƙasa-ƙasa a wani ɓangare daban ya sa ya nufi gurin. Kai tsaye kicin ya nufa domin yana jin magana. Shar ya tsaya lokacin da ya zo ƙofar kicin ɗin. "Ke me haka?" Ya daka ma Aisha wata razananniyar tsawa wanda gaba ɗaya sai da ɗakin ya amsa. Ƙarasowa ya har inda suke, ransa matuƙar ɓace, bai yi wata wata ba. Ya zabga ma Aisha mari wanda sai da ta ga taurari. "Ba ki da hankali ne? Me taimaki da zaki mata wannan ɗaurin? Kashe ta yake so ki?"
Dan kin ga ina son ki shine hakan ba zai baki damar ki kashe min mata ba. To wallahi bari ki je kina kashe ta nima sai na kashe ki da hannuna. Tun da ya fara magana Aisha take bin sa da idanu cikin mamakin kalmarsa ta kashe ta. Yake mata yawo a kai, in kika kashe ta sai na kashe ki nima. Dukawa ya yi ya fara neman kwanci Anisa, ita kwa Anisa. Ganin haka dabara ta faɗo mata ta ce a walce, wallahi Ansar ni ka fidda ni daga gidan nan, ni ba karuwa ba ce, sannan ba zan zauna da mazinaciya ba. Wallahi tun farko shiru nake da bakina ba na faɗa maka, kar ka ce ƙarya nake, amma yau ka gani kaɗan da idonka, ka san na girma Aisha bayan da za a yi ta ɗaure ni ita kaɗai. Ranar da ka kwana a ɗakina ita kuma a ranar ta kwana da saurayinta. Ban faɗa maka ba amma har hotonsu na ɗauka. Shi ne yau bayan ta fita, ka fita, saurayin nata ya zo ya kama ta ta shirya maka ƙarya su tafi wani gari su yi wata ɗaya. Bayan kwana 2 sai ta dawo, shi ne na yi rikodin a wayana. Na bidiyon iskancin da suke yi, shi ne fa suna ganin haka ta sa ya kama ni suka min duka, suka goge rikodin ɗin da na yi, sannan suka ɗaure ni a kicin. Ta ɗauko abinci wai da shi za ta hukunta ni, bayan haka ta kashe ni ba wanda zai gane. Wayyo Allah, Ansar ji yayi kamar an buga masa guduma a tsakar kai. Tashi yayi yana taga-taga zai faɗi yayi ta maza dafa bango. Ita kuwa Aisha ko wani ƙwaƙƙwaran motsi ba ta yi ba. Gaba ɗaya idanun Ansar sun kaɗa sun wani irin tashi. Sun wani iri tashin hankali ne yake gabato mishi, jinsa da ganinsa duk sun ɗauke nan saboda na ɗan wucin gadi. Wani irin bugawa gabansa ke yi, tsawa ya daka ma Anisa ya ce, kin tabbata abin da yake faɗa gaskiya ne, dan na san Aisha ba za ta taɓa yi min haka ba. Hawayen ƙarya Anisa ta zubo don tana ganin alamun nasara. Tashi ta yi ta fito daidai wajen dina inda wayarta take ta ɗauko ta dawo kicin ɗin inda Ansar yake ya kafe A'i da ido ya ji ko za ta kare kanta, amma ga mamakinsa kawai ya ji ta yi shiru. Take zuciyarsa ta fara waswasi, shaiɗan na ƙara ingiza shi da ƙara sa masa shakku da zargi a zuciyarsa. Ƙarasowa Anisa ta yi tana jan jiki don gaba ɗaya jikinta ciwo yake, ta jigu. Wayar ta miƙo masa, hannunsa na karkarwa ya amsa. Hotuna ya fara dubawa, Ai ce kwance a jikin wani ƙato bisa gado, shi kuma ya rungume ta, daga shi sai ɗan ƙaramin wando, wani kuma shi ne ya ɗan hau bisa kanta. Hotuna dai ba kyan gani gaba ɗaya. Wata irin sawa a Ansar ya buga ma Aisha tare da nuna mata wayar alamun yana jiran bayani daga gare ta. Kallo ɗaya za ka masa ka tsorata domin ya rikice ya koma tamkar raki. Gaban Aisha ne ya faɗi, hannunta na karkarwa ta miƙa hannu ta karɓi wayar. Hotunan ta duba, take ta fara salati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kai ta dafa, ita ma idanunta sun yi jawur. Ta kai tubanta ga Anisa cike da tashin hankali. Mai haɗe da bakin ciki ta ce, ki ji tsoron Allah ki faɗi gaskiya. Ta ba baki Anisa ta yi ta ce, ga dai shaida nan, ai ba zan miki ƙarya ba. Wata irin shaƙa Ansar ya yi ma Aisha ya haɗa ta da bango, take idanunta suka firfito. Hannunsa ta riƙe tana faman ceton kanta. Ya ce, ki faɗa min ke da uban waye kuke cin amanata. Ashe dama haka kike, ashe dama amana ta kike ci. Shi yasa ranar kika matsa min da kina son ki je gidan waɗancan karuwan. Ki kwana 2, ashe abin da kike shiryawa kenan. Haba biri yayi kama da mutum. Yanzu Aisha duk irin riƙon da na miki da san da na nuna miki, irin sakanyar da zaki min kenan. Ashe zaki iya cin amana ta, kin cuce ni, kin cuce ni. Ya da ita ya yi jikin bango ya rintse idanu ya ce, na sake ki, ki je, na sake ki saki ɗaya. Idan kin gama iddarki sai ki yi karuwancin da kika saba. Ruwanki ne ki yi aure, wallahi na baki minti 30 ki haɗa duk wani abu da kika san naki ne ki fice min a gida, sannan wannan cikin ma na jikinki ban yarda na ba ne, Ki ɗauka na baki shi can ki je ki kai ma uban da ubansa, amma ba ni ba. Wallahi Aisha kika yarda ko da hanya muka haɗa sai na zama ajalinki, ki fice min a gida. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.